Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya ce, "Malam, don Allah ina son haddace Alkur'ani, amma na yi iyakan ƙoƙari na na kasa. Yara na duk sun haddace Alkur'ani, matata ta haddace Alkur'ani, amma ni na kasa haddace Alkur'ani. Malam, ina neman shawara, wanne hanya zan bi haddana ta zauna?"
Ka rinka yin aya ɗaya kullum, za ka shekara 17. Kullum ka karanta aya mai ɗaya. Alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim. Sai ka ta karanta ta. Ka yi ta da asuba, ka yi guda 10. Da azahar ka yi guda nawa? Da magariba, la'asar 10, magariba 10, isha 10. In Allah ya za ka haddace ta ko? Gobe sai ka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, shikenan. Sai ka tai, sai ka tai, sai ka tai. In ka zo sad, wanda gashi ɗan za mu karanta sad ɗin, ta rinka kai mu, ta rinka yin sama sama da mu, daga ni har Alaramma. To kana karanta sad, ina fata an fahimta, sad aya ɗaya ta ishe ka. Wal qur'ani mai zizzikir aya ɗaya sai ta ishe ka. Za ka karanta ta a shekara 17. Bari in tambaye ka, zuwanka Abuja yanzu ka shekara 17 ko baka yi ba? A nan gurin akwai wanda ya shekara 17 da zuwansa Abuja? Inda shi dala ɗaga hannunsa sama. Ga ɗaya ɗaga, ga ɗaya ɗaga, ga ɗaya ɗaga. Ka haddace Ƙur'ani? Yauwa, kun gane me nake nufi? To yanzu idan da aya ɗaya ɗaya kake me karantawa kullum, da yanzu hafizi ne kai. Babban matsalar mu ci da me? Ci da zuci ne. Wannan haddar ba wani zaka nuna ba, kana yi ne dan wa? Dan Allah, kuma dan ka samu lada. Malam, ka sa tsari kawai ka rinka yin kayanka. Kawai ka rinka yin kayanka kawai. Ina fata an fahimta. Idan 17 ne, in aya biyu biyu ne sai ka raba ta nawa? Biyu, shekara 9 za ka gama. In kana aya biyu biyu shekara 9. Ka ce kullum sai ka karanta aya biyu. Shekara 9 sai ka haddace Ƙur'ani. To da haka yanzu in kana kallon kana da ƙarfi, ka fara yi yanzu mana. Idan ka fara da kayi shekara ɗaya za ka yi aya nawa? Aya 300 da nawa? Da 60. Aya 360 akwai Bakara a ciki? Eh. Aya nawa ce Bakara? 200 da nawa? Da 80 da nawa? To. So, yanzu ka ɗauko a ce cikin shekara ɗaya har ka yi Bakara ka shiga cikin me? Ali Imrana. A shekara guda kana aya nawa? Ɗaya ɗai. To me a ciki? Eh?
Ka shiga cikin makaranta Ƙur'ani.
Ka shiga cikin makaranta Ƙur'ani. To da ka shawarar da zan ba wannan bawan Allah da kuma gaba ɗayanmu shi ne da Allah a ɗauko aya guda guda a rinƙa yi. Aya ɗaya ɗaya. Kada ka damu, kai kake wa kanka, lada kake so gurin wa? Gurin Allah. Kai ta karanta ta, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, aya ɗaya. Duk lokacin da aka yi sallah, cikin awrat ɗinka da kake na wannan sallah, zikirin da kake na sallar nan, sai ka sanya wannan karatun me a ciki, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka ga me zai faru. Ya zo lokacin sai ka zo ka ce, to ai na kai shekara 50. In ka fara yanzu kana 67 za ka haddace. Kuma 67 sai ka ga har yanzu da me? Da sauranka. Kai ma ka shiga cikin hafizai. Kana kiran yara, kana yara ba kwa jin magana. Manya na magana. Ina fata an fahimta. Allah mana jagoranci.